Yanzu an ɗauko maganan za a canza kuɗi, kowa ya ji wannan. Yanzu abin da ake magana, an bayar da kwana 40 da wani abu, wanda tsofaffin da suka san abin da ya faru a baya daga irin wannan canjin kuɗin da aka yi, aka karye wasu, daga nan ba su ƙara tashi ba. Kowa ya san irin wannan. Yanzu dan Allah, a irin halin da Najeriya take ciki yanzu, a sake ɗauko maganan canja kuɗi, sannan a ce an ɗibi kwana 40 da wani abu, duk wanda yake da kuɗi in bai iya dawo da kuɗin ba banki, komai yawansu, shi kenan. Dan Allah, idan an sake yin wannan, mutum nawa za a karya yanzu? Na farko, ku kalli bankuna ku gani, saboda matsalar insecurity, gurare da yawa idan sun fara aiki, maimakon da a kai ƙarfe 4, da zaran bayan azahar ta yi ake tashi saboda matsalar tsaro. Na biyu, akwai hanyoyin da yanzu a Najeriya ba su da lafiyar da mutanen yankin ba za su iya fitowa ba daga inda suke su ɗauko kuɗinsu su kawo banki. Na uku, alfarma ta yi yawa a Najeriya ta yadda mutanen da ba kowa ba, ko suna da kuɗaɗe sun zo banki, to da wuya a iya sauraron su. Waɗanda suke wata tsiya ne su za a yi mai su za a saurara. Da haka muna kira zuwa ga gwamnatin tarayya kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da duk wanda suke da alaƙa da wannan gwamnatin, wannan system ɗin, tunda an taɓa gwada shi a baya an ga bai yi amfani ba, kuma an ga mutanen da aka karya tun daga wancan lokacin suka karye. Wallahi muna ganin in dai ana yin abu ne dan al'umma, ba bala'i ake so a ƙara wa ƙasan nan ba bayan bala'in da take ciki, wallahi bai kamata a yi haka ba. Abu na biyu, wannan tsarin, lokacin da Jonathan ya zo da ana buƙatar za a canza kuɗi, ku ɗauki wannan tsarin, tun da tsarika ne guda biyu. Wancan an gwada an ga matsalarsa, wannan an gwada ba a ga matsalarsa ba. A ɗauki wannan system ɗin a yi amfani da shi. Yanzu gwamnati ta sanar ko magana ya fara yawo cewa za a buga kuɗi. Yanzu me ya kamata a yi? Tsofaffin kuɗin da ke shiga banki, duk wanda ya shiga sai a riƙe shi kar ya fito. Sabon kuma ana sako shi gawa ga mutane. Sabo na yawo a hannun mutane, tsoho in ya shiga bai fitowa. A hankali a hankali har a waye gari tsohon ya ɓace, tunda an taɓa gwada wannan system ɗin. Saboda haka muna kira tsakani da Allah, in dai gwamnati tana yin abu ne don taimakon al'umma, don al'umma, wannan shine tsarin da ya kamata a ɗauka. In dai ba so ake yi harkar ta'addanci ya ci gaba ba, to tsakani da Allah bai kamata a ɗauki wancan tsarin ba. Wannan tsarin ya kamata a ɗauka, don shi zai taimaki mutane a halin da ƙasar nan take ciki. Wannan ne shine saƙon da zan faɗa na ƙarshe. Allah ya zama shaida, mu mun faɗa abin da za mu faɗa, don kada wani abu ya faru a ce ai ba mu faɗa ba. Mun faɗa, kuma na rantse da Allah, in dai an yi, to wallahi da wannan tsarin sai an karya wasu, sai an samu waɗanda yanzu suna iya taimakon wasu, sai sun dawo ba sa iya taimakon wasu, sai dai a taimake su. Wannan shine kuma abin da zai faru. Da haka wannan taro, Allah ya sa mu wannan aure albarka, Allah ya sa a ce gara da aka.